أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawai wadda suka shafi addinin Musulunci. A yau ba insha Allah rabbi kuna tare da mu akan fassarar mafarkin bismillah, wadda wani daga cikin ‘yan uwa mai suna Injiniya Abubakar Inagu ya rubuta mana wannan tambaya a cikin comment section namu, cewa ya yi mafarkin karanta Bismillahir Rahmanir Rahim. So idan an yi mafarkin ana karanta bismillah, menene ma'anar wannan mafarki? To kamar yadda dai muka sani shine a ita bismillah wata ambato ne na Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ta zama mabuɗi ga dukkan komai na alkhairi. Dukkan wani abu mai albarka ko ake nema masa albarka ko ake nema masa ci gaba, ta ana son a karanta bismillah domin ɗorewar abin, domin tabbatar abin, domin cikar abin. Sannan duk abin da ake nema masa albarka ma ana buƙatar karanta masa Bismillahir Rahmanir Rahim. Sannan dukkan abin da ake kiyaye masa matsala ko ake ji masa tsoro, to ana karanta Bismillahir Rahmanir Rahim. Karanta bismillah yana zama alkhairi ga dukkan wani abu na alkhairi da ake son za a yi. To idan har mutum ya zama ya yi mafarki yana karanta bismillah, to menene mafarkin karanta bismillah yake nufi? Malamai suka ce na farko, mafarki ne da yake nuna samun kariya da tsari daga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'ana shi wannan ɗan uwa Injiniya Abubakar Inagu da ya yi wannan mafarki, wato mafarkin yana karantarwa ga dukkan wanda ya yi wannan mafarki na karanta Bismillahir Rahmanir Rahim cewa albishir ne gare shi cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala yana ba shi kariya a cikin rayuwarsa kan hasada da sharri da mugunta da ƙyashi da duk wani abu da ake shirya masa na cutarwa. To shi mai mafarkin albishir ne gare shi cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala yana ba shi kariya a lamarin rayuwarsa da dukkan sha'anoninsa dukka. Don haka wannan mafarki ne mai kyau da yake nuna kusancin Allah da bawa a cikin lamuran rayuwarsa. Don haka wannan mafarki ne mai ma'ana sosai, mafarki ne mai daɗi insha Allahu. Gaba ta biyu ita ce a mafarkin karanta bismillah yana nuni zuwa ga imani da kusanci da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Don haka karanta bismillah a mafarki yana karantar da mai mafarkin cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala yana bayyana masa cewa yana tsaye akan abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake so, sannan kuma yana tsaye akan karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan kuma mafarki ne da yake nuna yana yawan aikata alkhairi, yana nisanta sharri da wasu abubuwa wadda suke makamantan irin wannan, wanda suke hana zuciya ta samu tsarki. Don haka karanta bismillah yana nuni zuwa ga tsarkin zuciyar mai karanta ta ne a cikin mafarki insha Allahu. Ma'ana yana nuna salahin bawa, bawa ya zama mutumin kirki kenan insha Allahu. Gaba ta uku ita ce idan har mutum ya yi mafarkin yana karanta bismillah a cikin mafarki, da mafarkin yana nuni zuwa ga nasara da sauƙin al'amura a cikin rayuwa. Ma'ana idan da wani abu da mutum yake yi na neman kuɗi ko na aiki ko na gina wani al'amari ko na kafa wani sha'ani ko kuma na jagorancin jama'a, to ana nuna masa in Allah ya yarda lamarinsa akwai nasara, kuma zai zama sanadiyar samun sauƙin rayuwa. Ma'ana dai zai zama dukkan wasu abubuwa da yake ginawa za su ginu kuma za su tabbata, kuma al'umma da suke tattare, suke tare da shi ko suke ƙarƙashinsa, in Allah ya yarda za su ji daɗi sosai, tafiya za ta yi kyau, matsala za ta zama babu ita a cikin lamarin in Allah ya yarda.
Don haka matsa mafarki ne mai ma'ana sosai, mafarki ne na alkhairi karanta Bismillahir Rahmanir Rahim. Gaba ta huɗu shine idan har mutum ya yi mafarkin yana karanta Bismillahir Rahmanir Rahim, to mafarkin yana nuni zuwa ga kuɓuta daga tsoro ko damuwa. Ma'ana idan mai mafarkin yana fama da wani tsoro ko wata matsala ko kuma wata damuwa ko wani kunci ko wata matsala dai da ta shige masa cikin rayuwa, to mafarki yana nuna cewa wannan matsala za ta warware, za ta bashi, za ta zama dukkan alkhairai Allah ya tabbatar da su, dukkan sharri kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai kawar, zai samu sauƙi, lamuransa za su miƙe, kuma zai yi yadda yake so, damuwa za a fita daga ciki, matsala za ta warware insha Allahumma rabbi. A gaba ta biyar ita ce malamai suka ce mafarki ne wanda yake nuni zuwa ga samun alheri a rayuwa da kuma arziki. Ma'ana dai duk wanda ya yi irin wannan mafarki yana karanta Bismillahir Rahmanir Rahim, to mafarkin yana nuni zuwa ga samun alheri, ma'ana ƙaruwar dukiya, ƙaruwar arziki, ƙaruwar ‘ya'ya, ƙaruwar iyalai, ƙaruwar haɓakar tattalin arziki. Idan harka ta ilimi ake yi, to ƙaruwar wannan harkar ilimi ɗin, faɗin al'amura, ci gaba da duk abubuwan da dai ake so a ga suna yin gaba, su zama suna zama suna ƙara faɗi, suna ƙara bunƙasa. To wannan mafarki yana nuna zuwa a mafarkin yana nuni zuwa ga bunƙasarsu, ci gabansu, ɗaukakarsu, miƙewarsu, rashin matsala da dukkan haɓakar sha'ani na rayuwa ɗin insha Allahumma rabbi. Don haka wannan mafarki ne mai kyau wanda yake nuni zuwa ga kuɓutar al'amura da miƙewarsu da daidaiton sha'ani gaba ɗaya. Don haka duk wanda ya yi irin wannan mafarki, abin farin ciki ne gare shi, ya yi ta addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar masa da wannan mafarki da ya yi. Don haka za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu ya yafe mana. Kada ku manta ku yi mana comment da rubuta mana sallallahu alaihi wasallam idan kun kai ƙarshen wannan bidiyo. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.